Ba haka abin yake ba. Da yawan lokaci sai ka zo kana kallon littattafansu, sai ka ga duk sun nuna kuma sun yadda ana yi. Abin mamaki da yake iskanci ne kawai cikin lamarin, tunda aiki ne na kuɗi, ba aiki ne na maganan wai aƙida. A'a, aƙida ne wanda ake tallansa don ana biya. Ba wanda a cikin ku zai yi rantsuwa, ba wanda a cikin su zai yi rantsuwa da Allah, sai wa'inda ba su san menene ba, amma kuɗi ake biya, kuɗi ake biya. Amma duk wanda ya san kuma in yi rantsuwa zai ci shi, kuɗi ake biya. Watakila kuɗin ya zo a siffan ihisani, amma kuɗi ne. Duk wanda ya tafi ya je ɗaukan aiki yake, aikin guda uku ne, amma ya zama guda huɗu. Kwata-kwata littafin yana hannuna sama da shekara 20, littafin yana hannuna. Menene ainihin abin da suke so? Akwai duk wanda ya gama jami'ar Madina, akwai abubuwan da ake, akwai littafin da sifilinsa uku ne, ban sani ba ko an canza. To amma abin da ake nema a kau da ash'ariya da maturidiya, a kau da malikanci, a kau da ɗariƙan Tijjaniya, amma a kau da ɗariƙa, amma ana nufin Tijjaniya ne. Sai na huɗu, shi'anci. Wannan su ne kwata-kwata duk wani malamin da ya je Madina in ya tashi ya karɓo, in dai ya karɓo aikin, to aikin da aka turo shi kenan kai. Suna aikin ash'ariya, maturidiya, ya zama Allah yana sama, shine aƙida. Sannan malikanci, saboda duk wanda yake riko da malikanci to yana ƙarfafa wajen son Annabi Muhammadu. Sai ɗariƙan sufanci shine Tijjaniya. In aka ce Tijjaniya, Ƙadiriya, Naqshbandiya, duk wa'innan gaba ɗaya ba wanda ya kai ɗariƙan Tijjaniya ƙarfi a duniya a yanzu. Sannan shi'anci, wa'innan aikin duk wani wanda ya isa ya rantse ya ce billahi azim ba ɗaya daga cikin wa'innan abun ba ne, su ne. Kuma kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne. Amma su a tunaninsu ba a sani ba. An zo da kuɗin a sunan ana kyautatawa, amma duk abun da yake faruwa muna sani, daga wanda ya zo da dalilin zuwa tun daga kan Jafar, duk kuɗin yadda ake da yadda ake rabonsa har yanzu in aka tafi, ai lokacin Obasanjo, lokacin da aka fara target ɗin datse kuɗin kenan. Shi yasa duk yawancin Wahabiya sai suka koma zuwa aikin haji. A wajen aikin haji ne ake iya tarkato duk abin da za a zo da shi cikin ƙasar na kuɗi, wanda da ba a iya, da ko a umara za ka je ka karɓa naka. Kuma tun daga kan Gumi, daga kan Gumi ne aka ɗauko Aminu Dini na aka jona shi ya zamo, tun daga wannan shine ake ta tafiya. Wannan shine asalin abu. Amma su wasunsu yara ne, ba su san komai ma daga ciki ba. Amma wannan shine. Saboda haka aikin kuɗi ne, ba ranar da za su fasa zagin shehanan, babu. Sun sayar da lahiransu ne don duniyansu. Tunda akwai kuɗin ba za a fasa ba.
Amma Gumi ne farko, shi kuma dalili duk komi da komi wallahi mun sani, kuma a rubuce yake, amma yaran ba su sani ba. Amma tun sun balaga na suna ganin suna hankoro. Babu wani malami, ina maimaitawa, babu wani malami da aka yi jayayya akan munaza'a ko munazara a ɗariƙa daga kan Gumi har zuwa yau, ba samu malamin da ya kada malamin ba wajen ɓangaren ilimin da Allah ya ba su. Babu, babu, babu munaza'a a yi abu na ilimi, babu. Allahumma zai iya yiwuwa in an samu wani malamin ya zamo malamin Buhari ne ya fi ƙarfin wannan da baki, amma ba hujja ba. Zai iya yiwa shi ma ba mu samu wanda aka yi hakan ba. Gwargwadon malaman, in dai malamin ya sha ya fahimci abin da ake yi, babu wanda aka yi haka da shi. Daga kan Gumi an yi a kan ƙablu, an yi a kan ƙablu da Shoman Tijjani, an yi a kan azumi da ƙaho, yin a watan azumi, yin ƙaho a watan azumi da yin ƙarya da shi Malam Umar Sanda, an yi da Halifa Ismaila, shi a 80s ne ko 90 ma aka yi, wanda ni na sani na ƙarshe kenan. Amma duk ciki ba taɓa samun wanda ya yi nasara a kan sa ba. Sannan shi malamin shi ne ɗauko Aminu Dini, wanda ya dinga amsa fatawa, wanda gidansa yana kusa da gidan Shoman Tijjani Zangon Bare-Bare. Ba abin da ba a yi ba. Daga nan ne tukuna su Jafar suka zo, aka sako su a Madina. Da suka zo, wanda suka zo mana mu nan sun zo mana da Muntadal Islami. Nan Jos aka yi niyan kafa duk abin da ake nufi. Allah bai yi ba. An yi yadda za a yi, amma Muntada a nan ne shine dalilin komawa Sakkwato aka yi ta. A Sokoto aka yi, shine su dai su ya zo budewa a wannan lokacin, kuma ya zo ya faɗi irin abin da ya saba a kan iyayen manzo Allah. Wannan abubuwan aiki ne na kuɗi, ana ba su kuɗi fiye da hankali. Saboda haka ba za su bari ba, mu kuma ba za mu bar kare annabi ba. Mu muna yi ba ɓangaren da muke neman kuɗi, babu. Amma duk wani Wahabi kuɗi ake biyansa, matukan ya isa kuɗi ake biyansa. Amma mu Allah ne yake biyan mu da annabi. E, Allah ne yake biyan mu da annabi. Mu kuma difa'i akan manzo Allah ba za mu fasa ba. E, su ba za su fasa ba, mu ba za mu fasa ba. Amma duk za ka ga duk abubuwan da za ka ji su ne marasa kunya wanda da zage-zage suke tunkaran addinin. Saboda kushfa anhum jilbabul haya, babu kunya cikin tsarinsu, babu. Domin la imana liman la haya alahu, duk mutumin da ba shi da kunya ai babu imani. Amma za ka ga duk raddin malamanmu da su za su ce, to in ka ce kaza me za ka ce kaza, in ka ce kaza me za ka ce kaza. Amma su yanzu nan za su ebo kawai suna zagi, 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 Shine kuma addinin, shine mawkifinsu. To zagi shine mawkifi, wani zagi ne wanda ba kan wani ba ne. Wannan shi ne sa a tsorata a kasa wani abu ba zai yi ba. Saboda haka Allah da yake yi abubuwan da ake nufi ba za su iya ba, ba za su fasa ba, duk abin da za su yi ba za su fasa. Mu kuma ba za mu fasa. Daga kawon ƙungiyarsu, daga lokacin da aka kafa ta, da dalilin kafa ta mana da shi, da kuɗin da ake turo ma Gumi muna da shi a rubuce, muna da shi kuma a cikin littafi. Saboda haka ba mu da wani abu wanda dan mutum ya ci gado ya tafi ya bari, sai me ya faru? Sai me ya faru? Duk abin da za a yi, za a ci gaba da yi, ba wani abin da za a fasa. Mu muna kan gwadamin iyayenmu, su kuma suna kan gwadamin iyayensu. Gwadamin iyayensu su ne 'ya'yan Zulkhuwaisiri, jikokin Abu Jahal. Mu kuma muna kan difa'i wa janibin Sayyidina Rasulullahi. In Allah ya da ba za mu gajiya ba, ba za mu tsaya ba. Wanda kuma duk suke magana mun san su. In a nan ne wanda aka rayu da su, muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya daga Lika'un Ibnu Lika'in, shege ɗan shegiya, haka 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 tafiyan mu yake. Muna gani yawancinsu ba su da asali, yawanci ba su da asali, amma babu wani abu kawai ilimi ya yi aiki, ya yi aiki. Mu je mu baza a kasuwan duniya, kowa ya duba ya gani. Shin duk abin da suke faɗa kuma yana cikin gidansu gabaki ɗaya, babu wani abin da aka faɗa. Wallahi tallahi, ka duba cikin Majmu Alfatawa, ka duba sifilin farko, ka dubi duk abin da ake faɗa in suna zargi kan Shehu Tijjani, wallahi tallahi yana ciki, wallahi yana ciki. Ka duba littattafan ɗaya bayan ɗaya, saboda shi ma ya sha irin wannan sharabin. To a wannan shine menene wani abu ne za ka je kana ƙoƙarin uban wani musulunta, ubanka.